نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana yadda bayan ya umarci mala'iku su faɗi su yi ma'adar sujada, take ba ma da lokaci fasajada mala'iku dukkan su suka kibi kullum a suka sujada illa Iblis aba, sai dai Iblis shi kadai aba an ya kuna masu sajidi, yaki ya zama cikin waɗanda suka sujada. To nan togaciya istisna'i da aka yi da shi cewa sai dai shi, wannan waɗansu malamai ke hujja da shi cewa shi ɗin ma da ainihinsa mala'ika ne, in ba haka ba tsara ƙoƙarin mala'ika ce ko da mala'iku ake magana kuma da bai ba aka sai shi kaɗai. Wanda suka ce ba mala'ika ba ta tun da yana wuri yana cikin fadar nan almalar a'ala inda aka ce a yi sujjada, to kuma ya san har da shi ake nufi, kuma ya yi taurin kai yake illa bisa ba an yi kuma na masani ya ƙi sujjada, ya ƙi zama cikin mala'iku su sujjada.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
قال يا إبليس ما منعك ألا تكون مع الساجدين. Da yake sujjadar nan Allah yana so ya koya mana yanke hanzari ma duk wanda ake tuhuma da laifi. Nan Iblis ne aka ba shi umarni ya ƙi, maimakon duk da yake a hukunta shi, tun da an san cewa Allah ya kowa sanin cewa girman kai ne sai ya ce shi da kansa a ba wastakbara wa kana min al-kafirin, ya yi girman kai yana cikin kafirai, zama daga cikin kafirai. Kaga ai ba a buƙatar a bashi hanzari, an san girman kai ne da rashin rabo ya sa. Amma abin mamaki, saboda Allah ya sunanta mana ba da hanzari ma duk wanda ake tuhuma. Yau ga wanda ake tuhuma wanda ya kowa muni shine Iblis, amma Allah ya bashi dama ya faɗi uzurinsa, bai hukunta shi. Kuma wannan jama'a musulmi shi ne laifin farko da aka taɓa. Duk laifi da aka rawaito ayyukan wannan, to ingantaccen tarihi da har tushe sai dai Isra'iliyat, amma wanda yake a kira documented history, wanda aka documenting a nassi, wannan ne laifin farko. Amma shi ma wanda ya sai da aka bar uzuri aka ce ya ba da hanzari, wata kila yana da lafiya, a ba shi fair hearing, a ba shi dama ya kare kansa a kotun Allah. Allah bai je kai tsaye tsine mara ba, a'a, gaba da Allah bai tsine ba, sai da ya ba shi dama kare kai. To yau ko duk kasun gurin mai laifi, duk muninsa a matsayinsa na wanda ake tuhuma, bai kai Iblis ba. To a inda Allah ya sunanta a bawa Iblis dama ya kare kansa da wanda ya kashe muni barantana biyu babu. Amma ga shi an ba shi dama, sai Allah ya masa malaka, me ya same ka ne Allah ta kuna masaki, me yana ka zama daga cikin waɗanda suka yi sujjada, wani ne ana ka yi? Dan Allah ya kuwa Allah ya tambaye shi bai sani ba.
To can ba a sama da ake shari'a ba, ba kotu ne na gaba gari ba, mahalicci ne da wanda aka halitta. Amma ce duk da haka bari ya ba shi dama ya kare kansa. Kaga kuwa duk wani alƙali ya zama barni na kai masa wanda ya tuhuma, dole ya ba shi dama, kuma ko muninsa da kai masa. Dan me baka yi sujjada ba? Sai ya ba da amsa.
لم أكن قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال سيتي لم أكن لأسجد، أي ban zama wanda zan yi sujjada ga bashar mutum, kalakta min salsalin wanda ka halicce shi daga yunƙu, daga laka busasshiya, min hamai wacce ta canja kala ta yi baki, masnunin wanda aka shafe da ma'ana. Shi yasa aka ce the first racist a tarihin halittar Iblis, wato farkon ɗan wariyar launin fata Iblis. Abin da ya na shi wa Adam sujada wariyar launin fata. Ga shi ya faɗa ko min salsali min hama'in masnun, busasshiyar laka, hama'in wacce ta yi baki ta canja kala, kuma shafaffiya wanda aka shafe aka fitar mata da kamannin fuska. Wannan ne zama sujada. To farkon wanda ya hukunta halitta da kamannin ta Iblis, ya hukunta Adam da abin da ake kira shi, ba wai me majmunin Adamu, me ya kunsa, ya kamanninsa yake kawai ya sa masa hukunci. Shi ne ainihin kowa ya da shi aka fara sabon Allah a sama. Dan da dalili ya bayar min salsal min hamad. Kaga nan a can ya ce kalaktahu min nari, kalaktahu min nari wa kalaktahu min tin. Ka halicce shi, ka halicce da wuta, shi ka halicce shi da laka. Ka ga daga abin da aka halitta da shi a wasu ya fi Adam. Shi da wuta aka yi shi, ita kuma wuta kamanninta na farko da ake tunawa bayan kuna shi ne haske. Haka ne, haka ne. Da aka kunna mana wuta, ba wani da ake yi ba ka ake ba ka ake za a ce kunna mana lafiya, a kunna mana. Dan haka tun da siffar wuta wanda ya fice bayan kuna shi ne haske. Shi wuta ba ya fi ƙarfin ya haska kansa, sai dai ya haska gefe. In ka ji an kunna wuta, ba a taɓa kunna wuta don a ga wuta ba. An kunna wuta don a ga wani abu mai can daban. Ita da wuta ta wuce ta haska kanta, sai ta haska wani. Ana fahimtar wannan? Shi kuma laka duk inda ka gan shi haske shi. Bai isa haska kansa ba, barantana ya haska. Ko ya taɓa? Inda rana ta laka, to rana ce ta haska shi. Idan da daddare ne da wuta da toci da lantarki aka hasko shi. Shi inda ya gan shi hasko shi aka yi. Shi kuma wuta a ganinsa ya fi ƙarfin haska kansa, har maƙota yake haska. Kaji wannan shi ne falsafar Iblis. Wannan shi ne analogy ɗin shi. Shi ne ƙiyasinsa. Tunda wuta sifanta haske, laka sifansa duhu, kuma ya Ubangiji, ai Allah ma da kansa ce ma yastawi a'ma wal basir wala zulumatu wala nur wala zillu wala. Yadda makaho da mai gani ba ɗaya ba ne, duhu da haske ba ɗaya ba ne. Kuma ɗungurungun ba Allah, kai kanka ka kira kanka Allahu nuru samawati. Allah shi ne hasken sama da ƙasa. Duhu bai taɓa masa ba. Wai shi waɗannan abubuwa shi zai sa ya ja da wanda ya halicce shi. Ana gane ba? Allah ya ja kwanan wani shekarar Bauchi. Yana cewa Duk lokacin da aka ce duk abin da malamin ka ke gaya ma kana ganewa 100%, to ya zama abokin bitan ka, bai zama malamin ka. Har sai an zo inda ya magana ta wuce hankalin ka. To wannan ka samu malami sai ya fara ƙoƙarin gane. To in dai Iblis iya abin da ya sani a ciki ne Allah zai tasarrufi, to ya zama wani ɗaya. Dole yau Allah ya wuce sarrafi da ya wuce karatunsa, shi kuma ya yi karɓa sai ya zama tsinanne. Ba ƙin yin sujjada ya sa aka tsine mar ba, a'a, ƙoƙarin kafa dalili saba wa Allah da kawo hujja shi sa aka tsine. Babban sako ba sako ne sako ba kamar tabri ko abin da bature kira justification of crime. Wato justification of crime ya fi kowane crime. Ma'ana tabririn laifi ya fi kowane laifi laifi. Ka yadda ma ba laifi kai ba, ka kawo dalilai, ya fi laifin zama laifi. Shi a wurinsa in sujjada nan ba laifi ba ne dan ga dalilansa. Kalakta min salsalin min hama'in
قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال فاخرج منها، sai Allah ya ce masa to shikenan, tunda ka ki, kaga an ba shi dama ya kare kansa, ya kuma an saurare shi, ya faɗi hujjojinsa na ƙin yin sujjada. Ma'ana shi ya ƙi ne saboda Allah ba zai ba shi umarni ba sai ya auna da abin da ya sani sannan ya umarni Allah. In ya kauce wa abin da ya sani, ko Allah ne faɗa ba zai. To Allah ya ce shi ke da kulluna dama duk wanda ka gani a nan na gayyace shi. To daga yau na kore ka daga fada ta maɗaukaki. Fakurmina jama'a, Iblis ya samu dama an ma gaya mana ya ji an kore shi. Amma mu yanzu da muke nan, lokacin da zai kore ka ba za ka sani. Inda kana kiyamun da suka ga kare ya kore ka. Inda kana jami'in sallah suka ga kare ya sallame. Inda kana yin sallan ma sai ka ga ka daina sallah, ya ce ma ka fita, bai son wani. Ana nan ana nan, wata har addini ya fita mutum a rai ba addini, to an sallame shi. Allah ya kiyaye. Ba a gane an fito ita fadar Allah ba geographical location ba ne da in ka shigo wai ka ji kana nan. Kowane wanda ba ya sallah ma yana yin shigo nan ya zama ko, amma shigo ba da sallah bai shigo ba, tunda ba da imani ya shigo ba, alwala ya ba, zuwa sallah ya ba, kaga korarre. Musulmi da ke kwanciya gida bai zo ba kuma cikin fada yake. Ana gani fakuru min fita fa innaka rajim ay marju. Daga yau ka zama jefaffe tsinanne wanda aka nesantar da shi gaba da rahama. Wa inna alayka la'anata, kuma daga yau da Allah ta tabbata a gare ka ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin da Allah ya furta la'ana akan Iblis, sai yi wani irin ƙaraji da ba taɓa jin ƙara. Ya canja kamanni gaba ɗaya, hasken ya dishe shi duhu saboda tsinin Allah ba ƙarya ba. To farkon abin da ya yi daga tsine mar, bai jira ba an daɗe ba, lokacin da aka tsine mar, lokacin ya ɗaga mai me ya nema? Ƙara anzurni.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال سيتي ربي يا أبني فأنظرني، كبن جنكري، كبان tsawon kwana, ila yawmi yub'asuna, har zuwa ranar alkiyama. Kaga shi ma malami ne, ya san za ta shi, ya san Adam zai sauka duniya, ya san zai haifi ɗaya, ya san za a turo annabawa, ya san kafirai za su kafirce, ya san ƙarshe in an mutu za a yi.
Ila yau wasu. Me yasa ya yi wannan? Wani aiki ne babba yake so ya ɗauka wa kansa, amma shi a wurinsa wato babu kayan aiki kamar tsawon kwana. Bai nemi jakakkunan kuɗi ba, a ce ai aikin bai wani. Bai nemi ƙarfi mataimaka, bai nemi su, bai nemi wani resource ba ko wani whatever kind of resource duk bai nema ba. Tsawon kwana ya nema, saboda duk wannan resource in ka tara su ba tsawon kwana, aikin ba zai yi ko zai yi. Kaga kana ginin da malami bai nemi kuma musu tsawon kwana. Allah ba ni tsawon kwana dan shi ne ya fi a cikin dukkan. In ka tara kayan aiki, babu kamar tsawon kwana, da in ba shi ba inda za a. An zurni kamar jinkiri ila yi wasu zuwa ranar. Kala.
قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Qala fa innaka min al-munzirin ila yawm al-waqt al-ma'lum. Jama'a, wayannan ayoyi su suke bayyana mana fushi bai hana Allah kyauta. Jama'a, a dukkan fushi da aka rawaito Allah ya da bai, wannan fushi ne na farko. Kuma da ana ba fushin Allah da fi muni wanda zai kai Allah ya tsine wa bawa ya ci. Kuma yana yin la'anar take wanda aka la'anta ya roƙa Allah ce ba. Shi shaidan ya san fushi bai hana Allah kyauta. Shi yasa bai ɗan jira aka ɗau lokaci aka huce ba, take cikin zafin fushi ya roƙa Allah ya ba. To shi Allah fushi bai hana shi. Har sai ya zama kamar an ba malamin sata amsa. In sun zo an ta suka ce, ya Ubangiji, ya wanda fushi bai hana shi kyauta, ya wanda shaidan ya roƙe shi a daidai lokacin da ya fusa shi kuma ya bashi, Allah kuma ka ba. Ana gane wannan? Sai ce innaka minal munzirin, an ba ka tsawon kwana, an ba ka jinkirin da kake, amma ba zuwa ranar kiyama, ila yawmin waqtil ma'lum. Yaushe ne yawmin waqtil ma'lum? Ranar busa ƙaho na farko da ya adam duka za su in sun kare, kai ma za ka zo mutu, saboda kullu man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ba wanda zai mutu, har mala'ikun da ke ɗaukar sai sun mutu dukkansu, har Azra'il bayan ya gama aikinsa zai mutu, Israfil zai cika bayan ya hura ƙaho sai ya mutu shi, a Jibril zai mutu shi. Idan duk suka mace, Allah ya kansa kirari, yau ba wanda yake waje bayan ƙasa sai Allah. Sannan kuma sai Allah da kuma sai ya tashi Israfil ya ce ya hura ƙaho. To in ya hura ƙaho aka tashi, sannan sai komai kuma ya dawo. To wannan qala fa innaka min al-munzirin, an ba ka kamar da ƙarfi ila lokacin zuwa wani lokaci sananne, shine lokacin da ‘yan adam za su kare gaba ɗaya.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال سيتي kaga da ya nemi tsawon kwana, bai faɗi me zai yi da tsawon kwana ba, ko ya faɗi ca ya fi a bar tsawon kwana, ya san da akwai aiki, amma bai faɗi Allah ba tsawon kwana me zai saya da tsawon kwana, tuba zai kai har Allah ya fi me zai yanzu bayan an ce an ba shi ne zai gaya wa Allah, Allah ga abin da zai ba wajen Allah bai sani, Allah ya kowa sani, shi ma ya san Allah ya sani. Qala rabbi ma aghwaytani, Allah ni kuma tun da ka kaddara mun bata, aghwaytani, wannan ya isa raddi ga ƙadariyawa da ke da'awar Allah bai kaddara komai. Kowa ka gani in shaidani ne, shaidanin kansa ne shi ya ƙirƙiri laifukansa, ba ruwan Allah, ba shi ya kaddara ba. Masu zurfi a ƙadariya suka ce Allah ma bai san ma abin zai faru ba, uzu billah, sai da ya faru shi da zai sakamako. Duk ƙoƙarin tsarkake Allah ne wai daga zalunci waya zai kaddara kuma ya hukunta ka. Ai yana Yanka mutum kuma ya halicce su da rayuwarsu a kan me laifin su, wa suka cuta? Amma ba laifin tsaye ba na tsaye, da haka ake kasuwa ana ta murza musu wuka, ana fesa musu ruwan zafi, ana ƙonawa, wai dan me? Waɗansu sun yi sha'awar shi. Yanzu in muka kira mayu mayu kaji kuma za su kira mu salihan bayan Allah masu imani, masu tsoron Allah. Inda za ka ga gulman da kaji suke a Kano da raguna, nan za ka san cewa maye ma yana da cewa ba ina gaskata maye da fahimci magana. To a yi wa Allah dokoki cikin halittarsa, amar doka, ko kai da gidanka amar doka cikin gidan, inda ba dokar Allah ba ce. Da haka ma abuwaita ni Allah tun da ka kaddara mun gawaya, shi gawaya kishiyarsa, wato gawaya shi ne ƙololin ɓata, huda shi ne masomin shiriya. A dalal masomin ɓata, a gawaya ƙololi, huda masomin shiriya, rushdu ƙololin shiriya. Da haka kishiyar huda dalal, kishiyar rushdu kuma gawaya. Shi yasa Allah ya koya wa annabi duka wannan iza hawa ma dalla sahibukum wa ma. Allah ya rantse da tauraro lokacin da ya faɗa da dai annabi bai taɓa ɓata maso ɓatan ba, ba ta na kula ba. Ana ganin wannan har Alfazazi yana cewa alam yuqsimir Rahman bin najmi iz hawa ala annahu ma dalla qattu wa ma gawa. Ashe ar-Rahman bai rantsa Alƙur'ani da wannan ba cewa annabi da ɗaya ta ɓata. To fa ma abuwaita ni tun da ka kaddara mata la uzayyinanna, wannan lamun kasan ne na rantsuwa, la uzayyinanna ga nun tawkid al-mushaddada, zan ƙawata musu ƙarya. Nan an shafe ƙarya ba sai an faɗi ta ba. Uzayyinanna lahum batil, zan ƙawata musu ƙarya. Kuma tunda abuwaita ni ma la ubuyannahu, tunda ka bar da ni ma sai na bar da su ajma'ina gaba ɗayan su, dukkan su sai na bar da su. Akwai hadisi sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shedan ya rantsa ya ce wa izzatika wa jalalika la ughwiyanna bani adama ma damat arwahuhum fi ajsadihim. Allah na rantse da girmanka da buwayarka, na riƙa ɓatar da ‘yan adam kenan ba girki ba tsayawa, matuƙar ransu na jikinsu wallahi ba in ka ga dama ɗan adam za su zai shi ma Allah sai ya rantsuwa ya ce ni kuma ga amsa kai shi wa izzati wa jalali la aghfiranna lahum mastaghfaru. Yadda ka rantse ni ma na rantse da girma na da buwaya ta, na riƙa gafarta musu kenan matuƙar su ne da gafara. Allah ka mana gafara. Allah. To wannan da yake na fadma abuwaita ni a suratul Sad ya ce fa bi izzatika, yadda ya zo a hadisi, fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in, na rantse da buwaya. Jama'a, me yasa ya zaɓi sifofin Allah da ɗan buwaya wajen rantsuwa? Ana iya gane me yasa ya zaɓi buwaya, me yasa bai wani ko fa bi qaharika ko fa bi haimanatika, ko me yasa ya zaɓi buwaya? Saboda so yake sai ya buwaye bayi, sai ya buwaya wajen ɓadda. Shi yasa siffar da ya kamata ya rantsa da ita Allah wajen sai ya buwaye, ba zai bari mu huta ba, zai taɓa da bai sami siffar Allah ta buwaya ya rantsa. Wannan shi ne alaƙa. Ana gane alaƙa wajen zaɓa. Wato in aka ce ni ɓadda ka malami ne ma akwai matsala, tun da kaga ya ma san a sifofin Allah da wani zai rantsa. Fa bi izzatika, na rantsa da buwaye da da ubiyar da ya Ya Ubangiji, sai dai bayinka waɗanda suke mukhlasina, ba mukhlisina ba kenan, mukhlasina, wanda kai ne ka ƙwace su, ka ba su kariya, ka ba su isma. Idan muna son mu san suwaye mukhlasina a Alqur'ani, tunda ba wanda ya san Qur'ani kamar Qur'ani ko haka ne? Mu koma Qur'ani ga mu suwaye bayan mukhlasina. In mun je suratul Dawud, sai mu yana cewa: "Waskur ibadana Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba ulul aidi wal absar, inna akhlasnahum bi khalisati dhikra wa inna indana lamina al-mustafaina al-akhyar, واذكر إسماعيل واليسع ويكيب كل من الأخيار." Ya Rasulullah, ka ambaci manyan bayan Ibrahim da Isaka da Yaquba, ma'abota ƙarfi a imani, ma'abota basira. Inna akhlasna, Allah ce mu muka keɓe su, muka zaɓe su, muka tace su, muka mai suna, muka ba su isma bi kai sai zikra. Kaga mukhlas ne shi. Mukhlis ƙoƙari yake ya kwaci kansa ta hanyar yawan ibada da ikhlas. Mukhlas baya wani yunkurawa, Allah ya ƙwace shi. Shi yasa da matar sarki ta so ta halaka Annabi Yusuf, sai Allah ya ce ai innahu min ibadina al-mukhlasin, da fataha Allah, mukhlasi, ma'ana cikin waɗanda Allah ya kare, ba shi ƙoƙarin kare. Mukhlis wanda shi ya kasance mukhlas, Allah ya ƙwace shi.
قال هذا صراط علي مستقيم، إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين، وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
قال هذا صراط علي مستقيم. قال, sai Allah ya ce to waɗanda kace sun fi ƙarfin ka nan, hanya ce tawa wacce take zuwa gare ni, take zuwa siratun alayya nan, alayya bi ma'ana ilayya, zuwa gare ni. Hanya ce wacce take zuwa gare ni. Ala siratun alayya mustaqim, daidaitacciya, suna wani bai sai ba. Inna ibadi, bayina da nake mace da ce wayannan da wani mukhlasina, laisa laka alayhim sultan, ba ka da iko akan su kwata-kwata. Shi fa annabi fa annabawa ake kira masumai, ana gane su ne mukhlasina. Shi annabi ba wai ƙoƙari yake kare sadaka sam, yadda mutum ba zai ɗau wuta ya kai baki ba, haka annabi bai saba. Annabi Allah ya masa kashi, yana ganin sako kurkuru tsirara a matsayin jahannama kurkuru, ba sai an ji lahira. A yanzu yake ganin abu a matsayin wuta. Akwai yunkurawa ciki, akwai yunkuri na mutum gare shi da wuta, ai kuma su ba zai ji. So annabi ba wai yakan yi yunkura yana ta ƙoƙari kai sadaka, ɗabi'a ce ba za ta bi da mala'ika ba, saboda isma masumai. Sannan ƙasa da annabawa kana da bayin Allah sahabbai da waliyai, su ba isma gare su ba, hibzi suke, su mahfuzai ba su shaidan yakan kawo musu hari, amma da ya kawo su barka. Innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru, sai mun su barka, fa idza hum mubsirun. Da shaidan ya kawo musu tafka zai shafe su, sai mun su barka, su azabtu, sai su zama very vigilant, idanun su a buɗe suna. To wannan ke inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawi, sai dai waɗanda suka bi ka, waɗanda suka bata, wato sai dai waɗanda suka bi ka suka bata, illa man ittaba'aka min al-ghawi, sai dai waɗanda suka bi ka waɗanda ba sa cikin mukhlasi ne, su kaɗai ne. Su kaɗai ne waɗanda za a ce wato Shaiɗan yana iya taɓa su. Ƙasa da sahabbai da waliyai, ordinary musulmai suna iya sabo su tuba Allah ya yafe, ko kuma wato su tuba a yafe Allah ya yafe, ko kuma in ba su tuba su je lahira Allah ya kiyaye su, in ba su samu ceto ba su shiga jahannama, in an kona zunubin su fito. Allah ya kiyaye mu. Wa inna jahannama
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in. Su waɗannan bayi waɗanda wato wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in, jahannama ita ce alƙawarin da aka musu waɗanda manitta ba aka min alghawina, wanda suka bi ka suka batan nan suka shiga gawaya, to jahannama ita ce alƙawarin da aka musu gabaki ɗayansu da matakansu daban-daban. Na
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maksum. Jahannaman nan kuma laha sab'atu abwab, tana da ƙofofi guda bakwai. Akwai asari da aka rawaito zan al-Imam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa karrama wajahu, yana cewa aka ce masa ya ƙofofin jahannama suke. Shi ya fara tambayan ɗaliban ma, ya kuke ganin ƙofofin jahannama? Suka ce ranka da amirul mu'minin kaman ƙofofin gidajen mutane. Ce a'a, darakat ne, hawa hawa ne. Yadda aljanna darajat ne, hum darajatu inda Allah, ita kuma jahannama darakat ne, matakala ne mai sauka ƙasa. Ma'ana wanda yake ƙasan ƙasa sai a ɗaura wani, sai a ɗaura wani, sai a ɗaura wani, matakai har guda bakwai. Akwai jahannama ɗin, akwai laza, akwai sa'ir, akwai saƙar, akwai hawiya, akwai hudama, akwai jahim, guda bakwai. To malamai sun yi saɓani wajen jeranta su, amma abin da suka yi ittifaƙi, wato daraka ta sama ba ta ƙasa ba, tunda mun ce darakat ne, darakat kishiyan darajat, darajat hawa, darakat sauka. Ana ganewa? Shi yasa innal munafiqa fi darakil asfal minan nar. Dan haka a darakat ɗin nan, musulmin da Allah ya kiyaye ba su samu ceto ba, ba su tuba Allah ya karɓa ba, suka je jahannama, su ne a ta wajen sama sama, ta wajen waje. Ƙasa da su sai nasara, ƙasa da su sai yahudu, ƙasa da su sai abin nan sabi'awa wa sabi'ina, masu caccanja addini kenan. Ƙasa da su sai majus, ƙasa da su sai mushikan larabawa masu bauta wa gumaka. Ƙasa da mushikan larabawa an hau ƙasa na shida kenan, ƙasa na bakwai sai munafukai da ali fir'auna. Saboda wa yau innal munafiqa fi darakil asfal minan nar. Ali fir'auna kuma yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashaddal azab. Ƙasan ƙasa. Kuma ba ali fir'auna kaɗai ba, sai mutanen annabi Isa da suka kafirce wa ma'ida da aka saukar. Qala fa inni munazzilu alaikum wa ma yakfur ba'du minkum fa inni u'azzibu azaban la u'azzibu ahadan min al'alamin. Su ma suna ƙasan ƙasa. Wannan su ne matakan Allah ya kiyaye. Bi kulli babin ko kowane ƙofa, kowane matakala, kowane kama ce floor misali, a cikin floors na aljanna ɗin kowanne, kowace ɗabaka iya mutanen juz'un maksum suna da mutanen da aka ware na musamman da su shiga wurin, kamar yadda muka lissafa da su. Innal muttaqina.
إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin. Ka san al'adan Qur'ani, in ya faɗi tajalli na jalala sai ya juyo ya faɗi na jamala, saboda duka siffofin Allah ne.
Sahabbai in an yi labarin jahannama aka faɗi ‘yan wuta, su gigice, su ɗimauce, su ji dama Allah bai halicce su. Sai ka ji Abubakar na ta ya laitani kuntu shajaratan tu'dadu, ina ma ni wata bishiya ce. Ana ji? Umaru yana ta ya laita umma Umar lam talid Umar, ina ma uwar Umar ba ta haife shi ba. To in sun firgita abun, to don Allah ya sassauta musu, da ya faɗi jahannama sai ya faɗi aljanna da makomansu. Innal muttaqina, masu tsoron Allah kuma, fi jannatin wa uyun, a lokacin da ake shan wahalar nan suna cikin aljannatai masu idaniya, wato idaniya na mashaya. Fi jannatin wa uyuna, suna cikin aljannatai masu idaniya. In an ce idaniya, wato mu riga an ga mana sotu Muhammad, fiya anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin laysa ghairi ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Wayannan idaniyan aljanna waɗannan ne zaka ji wani waje a cikin sotu Insan yana faɗin yadda ma ake ɗebo kayan sha. Innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura. Su bayin Allah na gargari akwai wata moɗa da za a zo da ita, ƙatuwar moɗa, a ciki za a sa musu abin sha na giyan aljanna wanda ake sirkawa da kafu. Kamar an tambayi Allah, ya Ubangiji, me kafu? Sai ce ainan yashrabu biha ibadullahi. Su abrar ɗiga musu kafur ɗin ake, ana gane a cikin babbar moɗa, ga giya da yawa sai a ɗebo ta kaɗa a ɗiga. Su kuma ibadullahi saboda isa kwankwaɗan wannan kafur ɗin suke wacce ake ɗigawa. Aina ya shabu ya ibadullahi yufajjiruna tafjira, suna keta suna janta su kai ta ko ina suke so su sha. To wannan fi jannatin udkhuluha, sai Allah ce musu ku shiga aljanna bisa lamin aminina, da zaman lafiya, cikin zaman lafiya ku kuna amintattu, ba wani fargaban biyan kuɗin haya, ba za ku yi kwana 30 ku fita, ba kuma bil ɗin ku zai ƙare a fidda ku, ba fushin Allah ba, a'a ku shiga bisa lamin aminina, kuna masu aminci.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Wa nazana ma fi sudurihim min ghil ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Wa nazana ma fi sudurihim, in sun shiga aljanna na Allah ce sai in zare wani ɗan kulli da ya rage musu a zuci tsakaninsu da juna, wanda ya rage ɗan kulli, ɗan mutum bai jin daɗin ɗan uwansa, wani bai kyauta masa ko bai masa da daɗi ba. To tunda ba zama aljanna da gilli, Allah ce sai in cire musu a cikin zukatansu zama masoya juna, don komin daɗin aljanna in dai za a shiga da gilli to ba ta yi daɗi ba. Ko ta yi? Kana jin gilli yakan bari ka ji daɗin ruwan da kake sha mai daɗi, yakan bari ka ji daɗin cin abinci, yakan bari ka ji esin ɗakin ka na yi, ba sai ka kwana ba ka yi bacci. Haka ne? To aljanna ba ta zama aljanna ba kenan. Da haka in sun shiga Allah ki sai in zare duk gillin da ke duk wani kulli, ma'anan gillu kulli, ana ganewa, duk wani kulli da yake a zuci na ƙin juna ko jin wani ba su mun bai mun daɗi ba, to wannan sai in zare shi. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, bayan an ƙare yaƙin Jamal, hijira tana da shekara 36, waɗanda ɗaliban ilimi sun san me ake kira yaƙin Jamal. Bayan ya kaɗi mubaya'a an kai Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, sai tunda rikicin na da tsawo ban son faɗaɗa kar tafsirin ya koma tarihi, ana ganewa. Amma abin da ya faru shine a lokacin su manyan sahabban da suke Madina an matsa aka ce ga waɗanda suka kashe Usman, ga waɗanda suka kashe sarkin musulmi, sun je sun yi ba Ali ibn Abi Talib, kuma ga shahar zuba hukunta su ba. Aka gaya wa Talha da Zubair da manyan sahabbai, suka samu Sayyidina Ali suka ce Amirul Mu'minina, waɗanda suka kashe Usman nan fa ga su har yanzu sun ma mu baya kuma ba iya musu hukunci ba. Sai ce gaskiya ne, Lokaci nake jira ku bani. Kun ga ba su kaɗai ba ne, akwai 'yan uwansu a Iraq. Ku ban dama in karɓi bai'a na dukkan biranen musulunci, a samu nutsuwa, sai in kafa kwamitin bincike, a bincike, a zaƙulo su, a hukunta su a gwamnatance cikin nutsuwa. Amma yanzu ana cikin hargowa, ga takubba a hannunsu, ba su koma gida ba, waɗansu ma sun ce ko ba su mun bai'a ba. Ai kaga da saura. Sai suka ji. To da aka haka so biyu so uku, sai suka ce to ya musu izini za su je umra. Talha da Zubair sai musu izini suka tafi. Suka je Makka, suka samu Banu Umayya sun tare a Makka dukkan su bayan kashe su ba duk sun gudu sun je Makka. Sai da Aisha tana can. Sai suka ta koka an yanka sarkin musulmi cikin watan aikin hajji a gari mai alfarma Madina, dan haka lalle lalle wannan bai kamata a bari ba. Me abin yi? Sai suka ce to duk da shi sai na Ali ya faɗi uzuri cewa a bar shi ya nutsu ya karɓi bai'a kafin a hukunta su, to mu kan ba za mu iya haƙurin ganin takaicin da aka yi Usman nan ba, gara mu je mu yi taɗawwa'a. Ijtihadi suka yi, Allah da Zubair da sai da Aisha ijtihadi suka yi, gara mu tashi mu je ko da aikin neman lada mu tafi Iraq mu yaƙi waɗanda suka kashe Usman ko a bakacin rabu. Ana jin wannan da kyau? Ba su je da niyyar yaƙin sai na Ali ba, sai na Ali sun bar shi a Madina, da shi za su yaƙa ai Madina su koma ko? Haka ne, a fahimci yaƙin Jamal ba sun je yaƙan Aliyu ba ne, sun tafi Iraq ne. Aliyu already yana Madina a lokacin. Sun je da niyyar su yaƙi wanda suka kashe Usman ko a bakacin ransu ne. Kowannen su yake Allahumma kuz minni li Usman hatta tarda. Allah gani na ba da kana ka ɗiba Usman har sai ka ce ya ishe ka Allah. Ba wanda yake da hannu kashe Usman, amma ji suke tunda suna da rai akai abin, ji suke kaman sun gaza. Sai suka shirya suka tafi. Da suka tafi, Ali ya ji labari yana Madina cewa sai da Aisha, Sayyidina Talha da Sayyidina Zubair sun tafi Iraki fa nemo fansan wanda suka kashe Usman. Yace to ina sarkin musulmi in bari ana yaƙin ba sasa, ai ni ma zama bai kama da bari in tafi Irakin nan. Da ya je Iraki ya je ya sauka, sai ya aika musu Kaka Ibn Amr, ya ce ka je ka tambaye su me ya kawo su. Bayan sun ce umra suka zo, suka ce wallahi sun zo ne da niyan a sulhunta al'umma, kuma sulhun al'umma ba zai ba sai an kashe da suka kashe Usman. Ya ce to ai wannan ni ma akan haka nake, ƙoƙari nake in samu a samu nutsuwa a karɓi bai sai a kama su a hukunta. To suna nan haka, sai na riga ja ka yi gida radiyallahu anhu, me zai faru? Kawai sai waɗanda suka kashe Usman sai suka yi mitin, suka ce kun ga waɗannan wallahi muka bari suka yi sulhu suka zauna suka yi mitin, to kawunan mu ne farashin mitin ɗinsu. Me abin yi? Suka ce kan gari ya waye mu tarwatsa taron, mu lalata shirin zaman. Da haka cikin dare kan gari ya waye suka shiga cikin rundunar sojojin Sayyidina Ali suka fara yanka mutane. Ana haskawa sai aka kuma suka yi ɗamara na sojoji, a sorry, suka shiga cikin sojojin Talha da Zubair kai, ba na Sayyidina Ali ba. Suka shiga sojojin Sayyidina Ali, suka shiga cikin rundunar Sayyidina Talha, Sayyidina Zubair da Sayyidina Aisha suka fara yanka mutane. Da gari ya waye ai kafin a hankali a sojojin Aliyu ne, a shikenan sai yaƙi. Aka yi yaƙi, farkon musulmi ya ɗau takobi kan ɗan uwansa musulmi kenan a tarihin musulunci. Mutane wajen kusan 10,000 Allah ya rubuta musu shahada a ɓangarori biyun duka, banda raununnuka. Sai na ya fito tsake ce a dakata, a dakata, ina da magana. Yana kan dokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ilayya Talha, da Allah Allah ya fito ina da magana. Ilayya Zubair, Zubair ya fito. Suka fito sai da dawakan suka haka, sai ya bibi Dala ya ce haba Dala, da yake shi Dala dan uwan sayyidina Abubakar. Yau a duniya ba mai iya gaya wa sai da Aisha ce yi ko bari, inda akwai shi a duniya to da Talha ne, dan yana matsayin kaman babba, amma sauran duk al'umma ƴaƴanta ne, ita uwar mu'mini ne. Yace haba Talha, ka adana iyalanka a gida cikin mutunci, ga iyalin Annabi ta zo yaƙi, kai kaɗai kake mata magana ba ka yi ba. Kai kuma Zubair ka manta wata rana kuna zaune da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga ni na fito ina zuwa, sai ka dube ni kana dariya kace la ya da Ibnu Abi Talib zawo, dan Abu Talib ba zai bar in tafiya sannan. Ana ji